Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci. A yau za mu yi magana ne akan indices. Mene ne indices? Idan aka ce indices ana nufin in ce index. Idan aka ce index ana nufin guda ɗaya, indices kuma ma'ana da yawa. To amma mene ne shi wannan indices ɗin yake nufi? Idan ba mu manta ba, a baya mun koyi change the subject of the formula, muka ce misali idan ka zo ka samu A is equal to B plus C, za ka maida C ya zama subject of the formula ta hanyar cewa C is equal to A minus B. A yau kuma za mu zurfafa ko kuma za mu je topic na gaba, wannan shi ne indices. Idan aka ce indices ana nufin power. Mene ne power? Nan ma dai mu ajiye shi a gefe, bari mu yi bayani. Misali yanzu na zo na samu 2 times 2, sai kuma na zo na ƙara samun times 2 times 2 har wuri ɗaya, biyu, uku, huɗu. Akwai hanyoyi daban-daban ko kuma hanyoyi masu sauƙi na rubuta wannan a wuri ƙanƙani, ma'ana su abun da ya shafi kimiyya ko kuma in ce hanyoyi da tsarin rubutu, kullum suna ƙoƙari su yi yadda in dai har akwai yadda zai yiwu a samu sauƙi, to za a yi ƙoƙari a samu wannan sauƙi ɗin. Misali wannan rubutu da na yi, za ka iya sauƙaƙa shi sai ka rubuta shi ta hanyar nuna wani alama ƙarami. Ya zan yi alaman shi ne, tunda a nan duka 2 ne aka ta cewa 2 times 2 times 2 times 2, to sai in ce to ai 2 ɗaya ne an yi times kanshi da kanshi har sau huɗu, to sai in ce ai 2 ne da 4 ƙarami a saman nan. Wannan yana nufin ko kuma wanda ya san wannan tsari ɗin ya zo ya ga haka zai ce oh, ashe wannan yana nufin 2 times, ma'ana is equal to 2 times 2 times 2 times 2 har wuri huɗu. Wane huɗu? Yawan huɗun da aka rubuta a saman nan. Wannan shi ne abun da indices yake so ya koyar da mu, ma'ana a rubuta wani abu, misali a ce number ko kuma in ce ABCD kamar A, sai in ɗauko in rubuta wani abu a sama ƙarami a nan wanda yake nufin yadda aka yi A ɗin nan times A A A A ɗin har yawan na saman nan, shi ne ake magana akan indices, ko kuma mu ce sunan wannan power. A ana gaya mishi base. Abun da za a zo a sa a sama, misali a ce B, shi kuma za a ce power. Wannan shi ne zai zama mana kenan muna magana akan indices duk lokacin da muka yi rubutu mai kamar haka. To amma bari mu ɗan ƙara bayani. Idan ka zo ka samu 2 raised to power of 2, ana nufin 2 times 2 ne, ma'ana biyu sau biyu har yawan abun da aka rubuta a saman nan, shi ne 2 times 2. Ashe kenan idan aka ce 2 raised to power of 3, ba wai ana nufin 2 times 3 ba, a'a, ba haka ba ne, ana nufin 2 ne times 2 times 2 har gida ɗaya, biyu, uku. Idan ka gane wannan, za ka ƙara gane cewa idan na rubuta 4 raised to power of 3, ina nufin 4 ne times 4 times 4 har 4 ɗin guda ɗaya, biyu, uku. To ashe kenan zai ɗan ba da ma'ana ko kuma zai ɗan yi fasali idan na zo na samu kawai maimakon yanzu in ce 4 times 4 times 4 times 4 times 4 har guda biyar, kawai sai in zo in maka haka 4 raised to power of 5. To haka yake kuma idan ka zo ka ga 3 raised to power of 2, ba ana nufin 3 times 2 ba ne, a'a, ana nufin 3 times 3 har wuri ɗaya, biyu. To amma idan mun gane haka multiplication ne, ya abun zai zama? Misali sai ka zo ka samu 2 raised to power of 4. Mun gane ko kuma mun koya yanzun nan a matsayin zai zama 2 times 2 times 2 times 2.
Amma ba wai hakan yana nufin, ko kuma bari mu gwada a lissafe, sai mu ce to 2 times 2 a nan 4, sai mu ce 4 plus 2 times 2, sai ya zama ga nan 4, misali ga nan 4, nan ma ga 4. Ba haka ake nufi ba, ana nufin za ka ce misali 2 times 2 times 2 times 2, za ka ce biyun nan sau biyun nan sai ya baka huɗu. Amsar da ka samu huɗu ɗin times wannan biyun zai zama takwas, takwas ɗin da ka samu times wannan biyun sai ya zama 16. Ashe kenan duk lokacin da ka ga 2 times, ko kuma in ce 2 raised to power of 4 yana daidai da 16 ne. To in ka zo ka samu 2 raised to power of 3 kuma zai zama me? 8. Ta ya zai zama 8? Mu gwada. Sai mu ce 2 times 2 times 2, sai mu ce 2 times 2 4, 4 ɗin times 2, ka ga muna da 8. Ashe ni yanzu zan iya rubuta maka 2 raised to power of 3 a matsayin na rubuta maka 8. Kamar misali yadda na yi mana bayani a baya, na ce misali ina so in rubuta 2, zan rubuta shi a haka. In na so kuma ba haka zan rubuta shi ba, sai in rubuta shi ta in ce ai minus 8 plus 10, shi ma 2 ne, ma'ana wannan 2 ne a sauƙaƙe, wannan kuma 2 ne a saƙai ko kuma a doguwar hanya. Wannan in ce duka hanyoyi daban-daban ne na ɓoye wasu abubuwa. A cikin lissafi za ka zo ka samu wani abu ya maimaita kanshi har sau da yawa, to za ka yi amfani da indices domacin ka taƙaita wurin rubuta shi dogo, ko kuma in ce ka sauƙaƙa shi. Shi ya sa ake cewa simplification a cikin mathematics, za ka ji an ce "simplify the following". To idan aka ce simplify ɗin nan, ba wai ana nufin wani abu ba ne, a'a, kawai abun da ake nufi shi ne ka sauƙaƙa shi ta yadda zai zama zai samu zai gano da sauƙi. Misali a nan za ka ce wannan gaba ɗaya duka 2 ne, amma idan ka sauƙaƙa shi zai zama wannan 2 ɗin. Ko misali har yanzu sai in ce maka ai 10 plus 11 minus 20, wannan dukkan nan suna nufin 1 ne, ko kuma is equal to 1. To ashe zan iya baka wannan 10 plus 11 minus in ce 20, sai in ce ka sauƙaƙa mini wannan gaba ɗaya. Ya za ka yi? Kawai za ka ce ai is equal to 1. To mu ma a nan yanzu idan muka samu 4 times 4 times 4 times 4 times 4, sai na buƙaci ka sauƙaƙa mini su, yadda za ka yi shi ne za ka ce to sauƙaƙa maka shi ta wane wuri? In na ce ina son su su zama ta ɓangaren indices, kawai abin da za ka yi shi ne za ka ce ai 4 times 4 times 4 times 4 times 4, sai ka ƙirga ɗaya, biyu, in ce uku, huɗu, sai in ce biyar. Kawai sai ka ce ai wannan yana daidai da 4 ne raised to power of 5. To mun ɗan samu ɗan haske akan mene ne indices. Yanzu bari mu lura, idan aka yi 4 ɗin nan babba, abin da za ka zo ka ɗaura a sama ɗin ka tabbata yana nan ƙarami. Misali in raised to power of 5, sai ka rubuta 5 ɗin ƙarami. Ba za ka zo ka rubuta 4 babba, 5 ɗin ma babba, har a kasa gane wanne ya fi girma daga cikinsu ba. Kuma za ka tabbata idan ka rubuta misali a ce a ne za ka yi raised to power of 2, ka tabbata abin da za ka yi raised power da shi ko kuma wanda za ka sa a sama ɗin ya wuce rabin wannan number da yake asalin base ɗin. Kamar yadda muka ce babban number nan yana matsayin base, wanda za ka sa sama kuma yana matsayin power. To ka tabbata power nan yana sama da base ɗin. Aƙalla in an bi ta sama kuma base ɗin ya wuce inda wannan power ya wuce inda wannan base ɗin yake. Sai a nan sai mu ce raised to power of 2 kamar haka kenan.